A yau bidiyon mu zai nuna abu mafi muhimmanci a cikin Play Store.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Yan uwa, assalamu alaikum, ni ne tare da ku a wannan bidiyo. Kamar yadda duk mai amfani da waya Android ya san muhimmancin Play Store, baya buƙata da mu sake lissafa amfanin nukansa. Sai dai a gefe guda kuma, mafiya yawan mutane suna samun matsalar kasa ɗaukar application a cikin Play Store ɗinsu, duk da cewa suna da ƙarfin network ko kuma na ce zo. Ta dalilin haka ne, ɗan uwa, nake so ka kalli wannan ɗan ƙaramin bidiyon domin ka tunkari wannan matsala ta dalilin kanka ko kuma waninka yayin da ya zo ya tambaye ka game da wannan matsala. A don haka ne a wannan bidiyon za mu nuna hanya guda uku da za ka magance wannan matsala cikin sauƙi. Kada na cika kula surutu, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, kada ka manta ne mana subscribing, daga bisani ka danna mana alamar ƙararrawa ta da daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. Da farko dai ga Play Store ɗinmu a fili a cikin wayanmu. Za mu shiga cikin Play Store ɗinmu kamar haka. Idan Play Store ɗinmu ya nuna mana wannan fuskar, a gefen hannunka na hagu ga wasu layi-layi nan guda uku, su za ka taɓa. Kana taɓa wannan layi-layi guda ukun, zai kawo maka waɗannan rubututtukan, babu ruwanka da komai, za ka tafi setting. Idan muka taɓa setting, abu na farko da za mu nuna shine za ka zo nan application download preference, za ka taɓa a nan. Idan yana ask me every time, so da yawa za ka same shi yana ask me every time ko kuma over wifi only. Kawai za ka taɓa wannan over any network. In ka taɓa, sai ka zo nan ka danna done. Abu na biyu kuma, hanya na biyu, za ka dawo cikin setting ɗinka kamar yadda muka shigo ɗazu, ka taɓa setting ɗinka. Ok, sai ka zo auto update apps, gashi nan, shi ma yana don't auto update apps waye da waye, sai ka saka mai over any network, ka danna done kamar haka. Sai hanya ta uku, za ka tafi setting na wayarka, na cikin wayarka. In ka tafi setting na cikin wayarka kamar haka, za ka tafi inda applications ɗinka suke. Duk waya akwai inda jerin application ɗinta yake kamar haka. Namu wannan wayar gashi kamar haka. Ga Play Store nan, za ka zo daidai kan Play Store. A cikin application ɗinka za ka ga su WhatsApp, Facebook, waye da waye, duk application ɗin kan wayarka, babu ruwanka da su. Play Store shi za ka zo ka taɓa. In ka taɓa Play Store, gashi nan an sa permission, storage, data. Za ka zo kan storage kamar haka. Ga clear storage. Idan ka danna clear storage, zai tambaye ka kana so ka yi waye, ka goge storage ɗinka da data ka permanent kaza da kaza. Ba ruwanka da wannan maganganun, kawai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, insha Allahu matsalar ka za ta warware ba tare da ɓata.